Masu kallon, suna Abubakar Adam Fito. Kamar yadda aka saba, a yau ma ta ƙara zagayewa, mun haɗu da Ibrahim
Musa
Lagada. Ta ƙara haɗawa a yau ma.
Dada.
Kuma a yau abin da zan tattauna ne akan wato kutse da aka yi wa Lagada a duniyar dambe. Mun san an ce shi zagi ko wazirin Ramadan ne, an ce waƙa baki mai ita fi daɗi. Mun ji ya koka. Sannan abin da ya ja ne wannan hirar shine Ramadan da bakin shagu da baki ya ga mun ya ce ya kori Lagada. A'a, a gaba ki ya kori Lagada. Ramadan ya kore ka, Lagada.
Eh.
Fara gaida yan kallo tukunna.
Assalamu alaikum jama'a, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Kamar yadda aka sani, ni zagi ne alƙalin Bello kuma na Ramadan. Can na kori kaina, nan kuma an kora.
Ina ka kori kanka, ina ka kore ka?
Na kori kaina a fada Ali, nan kuma an kora. To kaga an yi batan karen wannan kenan, batan karen bebe. Rashin kira. Ya ce ya kora.
Waye ce ya kore ka?
Ramadan.
Me yasa ka kore ka? Me yasa ka kore ka? Ka wasu dalilai ko ba?
Saboda ba na tsayawa a mun jina jina.
A'a.
Na san hujjar ai.
Amma ya ga maka gobe ka zagi.
Ya fi so in tsaya a mun jina jina.
Kamar yadda ake mishi?
Kamar yadda ake mai jina jina.
To amma na kake tunanin cewa a ba za ka, me yasa ba za ka tsaya ba, tunda kana ganin yanda yayi suna yayi jama'a saboda irin wannan baka ko baka fatan ka je wajen?
Kawai ne wani suna tsaya a cin haƙori a ta duka na. A'a, uban waye ya tsaya? A ba zan tsaya ba ai. Kawai dai yan dubaru na dai in an daddafe ka na ganka a sararin kwaɗe ka. In kuma Allah ya saka kwaɗe ni, gobe ma ƙarar mara kai bai jibi.
Sai ka Sai ka nemo shi.
Sai na nemo ka. Yi mana.
To yanzu kana ganin cewa ciwo da aka mata ma ciwo daga wannan zagin Ramadan, wannan cewa kenan ba zai alaka da rago ba. Ba zai alaka da mai gudu ba. Yanzu ka shirya gyarawa ko kuma kana nan akan bakanka na idan ka ga hannu ka gudu?
Ba zai alaka da dogo ba, amma zai alaka da dogo.
To.
Dole ce ai. Ai dole zama yi da ni.
Sai da kai.
Alquran sai da ni.
Kada a ce wata nasara da ake samu kake ba da sada ansa.
A'a, kawai da yi da ni din. Ai dole sai yayi. Ka kore ni kayan daba.
A inda akwai
An daba ya kawo, an daba wata dan mun je kawo. Ai ba daba ake nema ba. Kuma na gaya mai ko ya fi ni dambe ba zai fi ni nishaɗi ba. In ko fi ni nishaɗi ba zai fi ni jama'a ba. Mun yi fi jama'a na fi tsayi.
Wato kana ganin ma yanzu kai ba za ka bar Ramadan haka ba tun da fadan an kawo waɗanda ba ta gara kawo a wajen kenan.
Ai wannan fadan Ai sai mun yi kora wannan fadan ma dole ne.
Ba
An kawo mana ɓata gari yan sara suka.
Su da suke mana
Yan jagaliya, yan jagaliya aka kawo fadar.
Su dan da ba ta dan maza.
Yan jagaliya ne.
Da kuma To amma na ga Najib, na ga Najib a wajen, na ga sauran yan damar suke ta zage shi.
Shi kadai ne. Najib kawai yana raka shi ne a bisa aboki. Amma shi wancan ya fi ya mun kutse. Amma yau a daren jiya aka sasanta mu aka dawo da ni.
A wato an yanzu na yi hirka akan ba dawo da kai ba ne. Yanzu bari mu dawo, ka je Jos ka yi damban rago.
Na yi lambar rago a
Kafin a yi damban da masu kallo, bari ga muku wani abu. Lagada ya kira ni a waya ya ce mana ƙorin kai da kafa. Damban da za lokacin za a final. Amma har yanzu shiru na ji. Lagada, me ya faru a damban rago? Kai ma alƙawarin kai da kafa kafin a buga damban.
Damban rago ubana aka ci wallahi. Na zo final, muna damba da yaran turmi ɗaya, turmi na biyu. A turmi na uku aka buge ni. To Allah ya rago ba zan ci ba, ashe ubana zan ci. Ni ban ma ci rago ba.
Kada.
A kowanne na alƙawarin gonar ragon nan sun bi mutum 70.
Oke, a to ina ga Allah kai raba gaddama ya ga cewa abin da ba zai yi ba.
Wallahi tallahi.
Kai mutane alƙawara ni
Ba rago ba komai. Ƙarshe buge na aka yi a final din.
Eh, to amma abin da sani shi ne cewa in za a yi dambe mataki ka kawo, sai da ka buge wasu, ka buge wasu, ka zo da ka buge haka wannan matakin.
To mun yi damba da wani silan guru maɗa. Mun yi damba da wani bagon zara, wani mai zara ido iya nan shi ma. Muna nan yana zare min ido.
Eh, ka buge shi kuma.
Na jiba mai ƙasa ido ya haka na buge shi kawai na ware.
Yawa, shi
Ba san na sa mai ƙasa ido ba. Ana yin kallon suna wanda lagada, wanda lagada, ba san mun da ne ba. Na lakata mai ƙasa ido na make shi. Eh, aka zo sai final na buga koba. Na fito na buga final kuma aka cire ni.
Amma me baka ƙwarin gwiwar cewa kake ganin cewa dama wannan zaka ci wannan wato dambe tun haka fara wannan alƙawarin? Ka san dan dambe akwai wanda ana haɗawa, Alƙalin Bello ya ce man dole akwai wanda ana haɗa ka da shi a dambe, zaka san cewa wannan kawai zaka yi ne dan ka a ce a wato ba kai ba.
Dawa ka zuwa
Muna keshe turanci, ka gane, fight to save face mun keshe turanci, kana faɗa ne dan ka ƴan kallon ka yi ne kawai da ka ƴan kallon ka ba su kunya.
Akwai
To kai da aka fara aka haɗa ku wannan alamu na cewa ba kare ba, kaga cewa ka hango nasara tun haka fara mana alƙawari ne, amma alƙawarin kai an motsa alƙawarin kamar yadda ka faɗa sauran ɓangaren ragon nan.
Me ya baku ƙwarin gwiwa, ko dama tun da aka haɗa kai dama jikin ka ya sanya ƙarfin hali ne kawai sa?
A ai in za ka yi roƙi Allah, an ce ka roƙi, ya ce ka roƙe shi kawai a yama. Na gama roƙon Allah ne, to yaron ya fi ni roƙon Allah.
Eh, ko kuma Allah ya shi shi kai bai shi ka ba. Ko kuma Allah ya taimake ka daidai, dole akwai yadda aka yi.
Akwai da yanda aka yi gaskiya, muna nan man da shi zai iya zare min ido, yana min wasu abubuwa, ka gane? Na same na dafe na bashi gaw. Sai na je na abu na abu, sai na ce wai abun nan wai. Wallahi na bashi gaw.
Da cikin nan dai.
Kawai biyo na abu na abu, ce ya ci wasu abun, wai abun nan wai. Sai na yi tambaye kwat ɗina, sai kuma kwat na tambaye ka na ce wai abun nan, wai shi ma wallahi bai sani ba, ce kai ma ashe ma hukuncin ne. To na ne shi mutum yana na abu na abu.
Kuma ka gane ne.
Kuma ya ƙara biyo ni, ga fa jini a jikin shi yana biyo ni. Na abu na abu, na ce wai abun nan ne. A na tashi wallahi Allah. Aka zo na ce a ni fa gaskiya ba zan koma ba, tun mun kashe ma ya na koma. Muna koma na rufe da duka ya haka. Ashe baki na yana bayan shi. Yana zuwa nu gawai na kasa an bugan ice wallahi haka na ji.
Kawai ka gaske.
Kawai dukun na aka zo aka bai rago na bai na fatan alkhairi.
Ka tafi.
Na tafiya ta.
Ka dawo Maraba yanzu.
Ya dawo Maraba.
Na san kana bin bashin kitoshi a wancan lokacin, akwai gaba bakwai baya bakwai da kake bin bashi. Ya magana bashin da kake bin gaba bakwai baya bakwai yana nan, ka yafe ko kuma yaya? Ina so in ka gama wannan magana za mu an taɓa damban da ya faru a jihar Kano sai mu tafi. Ya ka yafe wannan bashin ko kuma har yanzu?
Ai ya daina dambe.
A na gashi a Kano kuma ya
Ai ba dambe yake ba. Amma kisan da ya mun ne ban taɓa manta da shi ba, na gaya ma. Da ya buge ya kafa na suka yi haka wallahi Allah.
Kuma har yanzu kana da wannan ranka?
Har yanzu abin nan yana raina. Dan wannan shawarar ma da nake yin tsaya kan kwanan gidansu. Da ice. Yana ruwan kwana mai dan Ko in yi hotuna a wajen.
Kamar da shi. Eh, kai ma ka buge shi. An yi dambe, ana ganin arewa kamar an fara ciyo ku da yaƙi. An yi dambe da Ramadan a satin nan. A cikin wata ɗaya kusan kisa uku.
Tun sallah.
Kuma gurma duk gurma ke buge shi.
Sati 3.
Buhari na gurma ɗaya ci Ramadan. Aka zo aka samu garkuwar Cindo ya ci Ramadan. Dogo da ake ta yaushe ne yaushe ne yaushe ne ta dai hada ɗin dai Ya ci Ramadan.
Ta zo ta haɗa.
Me ke faruwa?
To.
Me sannan kake ganin wannan?
To gaskiya Abubakar, a tsarin lamari dai ni dai da ina Kano zan yi iyayi na.
Me ke faruwa da arewa?
Saboda Sai dai a gaya mana girma a harkar dambe, kuma a gaya mana an riga mu shigowa.
Daga haka bata faru ba. Ba
Amma dai observing ne za mu yi shi ya bakin gwargwado. Inda ina Kano a dambe uku nan ɗaya ba zai yi shi ba. Dambe da Mai Takwasara ba zai yi shi ba. Sannan tun ran sallah da aka buge Ramadan ya kamata ya lafa wa dambe. Tunda Alasan ya zo, duk wanda zai mu da Alasan, Ramadan ya buge shi. Ramadan ya zo ya zama dan kallo kawai ya kalla. Ya zama sarki ya kalla. Don har gagin dogo ya kalla. Dama kwanaki na faɗa na ce sai ya haƙuri, Ramadan ba zai iya damba da dogo ba. To ka san shi komai na Allah ne. Allah in ya kawo abu kawai ya ɗauka kaddara ne. Amma dan man da aka wani na ukun a jere an yi kuskure, bai kamata a yi su a tarawa. Kawai Allah ya kawo faɗuwa.
To amma da ana ganin cewa lokaci ya kusa da za a ce tun da aka buge Ramadan ya buga da dogo, wata rana lagada kai za mu ɗauko mu ɗaga hannun dogo.
Wani Wai ni idan mura dogo?
Ka ce akwai sauran.
A ai dogayen guda biyu ne. Akwai dogo mai ice. Akwai dogo Mai Takwasara.
To Mai Takwasaran?
Eh. A dan dogo Mai Takwasara ai dan bari shi sai ka shirya.
To kai yanzu har yanzu baka shirya.
Amma fa keja ce fa har yanzu fa.
Kamar yaya?
Wallahi keja ce.
Kamar yaya?
Saboda har yanzu ƴan nan ba su gama gano ya yake ba.
Yawwa, kuma ka gano.
Amma wallahi ya lalace.
Ka gano?
Ni kuma na gama gano Mai Takwasara.
Kana ga wa ƴan kallon masaran da manka da Mai Takwasara kenan?
Ka saka dan manka da Mai Takwasara dai. Ni na gama gano Mai Takwasara.
Masu kallon magana ce ku an yi ta gaba. Lagada aka ra.
Eh, na kai din. Wai dogo Mai Takwasara. Ni na fi son yi dogo dan mata dogo dan garuwa.
Eh, dan
Ko dogo mai ice.
Masu kallon magana ce ku an yi ta gaba.
Amiya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.